الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 10 ga watan Ramadana, hijirar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take garin Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin fahimtarsa da haskakuwa da haskensa da tasirantuwa da saƙonni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimtsa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar fahimta, ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa. Ya Allah, ka sanya wannan littafi mai albarka ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, ka sanya karanta wannan littafin da ƙoƙarin fahimtarsa ya zama sanadiyar tsarkakuwar zukatanmu, miƙewar tunaninmu, haskakuwar rayuwarmu, samun babban makoma, babban tsira, babbar tsira idan an koma gare ka, ya Allah. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, a suratin Nisa'i Allah yana cewa, wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, a bai ce mathna ba, fankihu sai dot dot, kamar conditional statement ne in ji shi. Allah ya yi amfani da shi a nan cewa in kun ji tsoron rashin adalci wa marayu, to ku auri mata biyu, uku, dot dot ya ƙarasa. Ya ce tambaya ta ita ce, menene relationship tsakanin bature bature ne? Ya ce menene relationship tsakanin marayu ko adalci da auren mace? Tambaya mai matuƙar muhimmanci mai kyan gaske. Allah saka maka da alkhairi.
Duk lokacin da aka ce maka ga wata aya a cikin Ƙur'ani, daga cikin abin da ke taimakawa wajen fahimtar ayar ko saƙon da take ɗauke da shi shine sanin dalilin da ya sa ta sauka, sababin nuzul kenan. Sababin nuzul. Yanzu da kake zaune a masallaci kake jin tafsiri ko kake jin bayani, sababu khurujika min albayt, dalilin fitowarka daga gida. Wannan sanin dalilin fitowarka daga gida, in mutum ya san cewa ga dalilin da ya sa ka fito tun daga gida, ka shigo mota, ka zo, ka zo har ka zo ka zauna a masallaci, dole akwai wasu abubuwan da wannan sanin zai taimake shi wajen ƙara fahimta a cikin ayyukanka ko maganarka ko kuma abin da kake aikata. Ma'ana, sanin dalilin aiki yana taimakawa wajen fahimtar aikin da kuma dalilin da ya sa aka yi shi. So ayoyin Ƙur'ani, ko shakka babu, suna ɗauke da saƙonni na kai tsaye, sannan kuma suna ɗauke da wasu saƙonni masu alaƙa da abin da ya sa aka saukar da su domin shi. Sanin haka shi ya sa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wata rana ya bugi ƙirji, bugan ƙirji na gode ma Allah akan ni'imarsa. Buga ƙirji na godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imarsa, ba buga ƙirjin fariya ko nuna isa da sani ba. Ya ce, wallahi ma min ayatin fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fi man nazalat, walau a'lamu ahadan a'lam bi kitabillahi minni tuballighuni ilayhi ar-rahila la dhahabtu ilay, aw kama qala. Yace wallahi babu wata aya a Ƙur'ani ko wata sura face na san yaushe ta sauka kuma akan wa ta sauka. Kaji masu ilimin gaskiya kenan, masana Ƙur'ani na gaskiya kenan, waɗanda aka yi ma iliminsu na Ƙur'ani stamp. Dama kuma tsakaninsu da kogin kurɓa ne kawai, da sun yi haka suke kamfatowa. Allah ya da su. Sai ya ce babu wata aya face na san yaushe ta sauka, akan wa ta sauka. Sai ya ce da a ce na san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah, kuma raƙumi zai iya kai ni ko abin hawa zai iya kai ni, da na su kwani doki na ko abin hawa na, ba zan tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansa domin in amfana da iliminsa na Ƙur'ani. Kaga shi kanshi wannan lafazin yana tabbatar maka dalilin da ya sa ma aka yi magana, yana ƙara nuna maka tawalu'un shi ne da kankan da kansa. Ya sani, amma da a ce akwai wani wanda ya fi shi sani, da ba zai ji shayi ko ya ji nauyin ya yi sauri ya tankwashe kafa a gaban shi ya koya ba. Kai, ayoyi nawa yanzu ka sani ka fahimta? So nawa kake tankwashe kafa domin ka fahimce su? Ko sai a Ramadana kawai, in Ramadana ya wuce ka zama babban shehi, babban malami, sai wani Ramadan ɗin in ya zo sannan watan Ƙur'ani ya zo ka zo ka koya. Auradaha Sa'dun wa Sa'dun mustamil, ma hakaza turadu ya Sa'dul ibl. Ba haka ake kora dabbobi ba, akwai yadda ake yi, ma'ana ba haka ake yi idan ana so a samu alkhairi ko albarka. Saboda haka idan mun komo zuwa wannan tambaya, wa in khiftum alla ta'dilu, ayar da take suratu An-Nisa, Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba wa atul yatama amwalahum ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Sai Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Abin da yasa na kawo wannan ayoyin ko waɗannan ayoyin shine tsakanin sanin dalilin da yasa ayar ta sauka da ayoyin da ke kafin wannan ayar, duka abubuwa ne guda biyu masu ƙarfafa fahimtar da za ka samu ga wannan ayar.
Allah yana cewa wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Ana magana ne akan marayu. Idan sun kai munzali ko lokacin da aka san cewa a za su iya juya dukiyarsu, to a miƙa musu dukiyarsu, kamar yadda aya ta zo a gaba, wabtalul yatama. Sannan idan kuka zo za ku auri marayu, to kada ku yi musu rowar sadaki, ku miƙa musu dukiyarsu wacce Allah subhanahu wata'ala ya umarni a basu na haƙƙinsu na sadaki. To a lokacin sai ya zama na marayu kala-kala ne, kamar kullum. Akwai marainiya wacce take ƙarƙashin wasu daga cikin sahabbai, suna tare da su kuma suna so su aure su misali. To wasu daga ciki sai suke jin tsoron wannan kusancin da suke da shi da marayun nan da suke ƙarƙashinsu zai sa in sun tashi ba su sadaki ba za su cika mudu wajen miƙa musu sadaki, za a yi 'yar gida, su kuma suna so su yi adalci. Ko kuma dalili na biyu, marayun nan kala-kala ne ta ɓangaren siffa. Akwai wacce marainiya ce amma ta fi masu iyayen abin da zai ja hankalin miji ya aure ta. To sai ya zamana tana da maraici, tana ƙarƙashin kulawar wani, shi kuma sai ya ga cewa tun da marainiya ce ai akwai wani tasgaro da giɓi tare da ita, ko da ta kai ta kawo wajen cikan siffa, to ai akwai wancan giɓin a al'ada yadda suke gani. Saboda haka bari a rage mata sadaki, bari a rage mata adadin abin da za a bata, saboda ai la'alla ƙila wani taimakon da zai zo daga wajen babanta yanzu babu, tun da baban bai da rai. Saboda haka kai ne za ka ƙara ɗaukan nauyi bisa nauyi. Ko kuma dalili na uku, ya kasance marainiya ce kuma ba gata tare da ita. A kamar yanzu misali, marainiyar da wani ɗan saurayi ya zo yana neman ta, shi kuma yana son ya samu ɗan wajen manumfasa inda zai za a yi mai kaya da yawa. To in ya duba ya gama marainiya ce, kaga zai ɗan taka burki, wanda ba haka ya kamata ba. To sai wasu daga cikin bayin Allah a wancan zamanin sai la'akari da wannan sai ya sa a cutar da marainiya wajen ba ta haƙƙinta. To wasu sai suke ganin cewa waɗannan dalilan duka ba dalilai ba ne da zai sa a tauye ma marainiya haƙƙinta, amma kuma wani abu ne da yake faruwa a cikin al'umma. To shine sai Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Idan kuka ji tsoron cewa ba za ku miƙa ma marayu sadakinsu yadda ya kamata ba, ko kuma idan kuka aure su kuka haɗa su da matayenku za a samu fifiko tsakanin su da matayenku, za ku fifita matayenku akan waɗannan da kuka aura daga baya. To sai Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa, dalilai dai da yawa. To abin da ya kamata shine ku bar waɗannan marayun waɗanda suke tare da ku, tunda duk daga cikin dalilan da yasa kuke jin tsoron ba za ku yi musu adalci ba saboda 'yan gida ne. Shi kuma cini ko menene ko ciniki ne, in 'yar gida za a yi ai an fi danne haƙƙi, ko ba haka ba? Yanzu in ka so ka sai da wani abu, idan ɗan waje za ka siyar mawa kuɗin shi daban, idan ɗan gida ne farashin shi daban. Sannan ɗan gidan nan in ya murza gashin baki ya ce zan biya ka installmentally ne sai wata biyu biyu, ba yadda ka iya, ko ba haka ba? Sai in kai ma ka murza ma yawwa ka ce a'a, ai ba cutarwa ake so a yi ba, ba cutuwa kai ake so a yi ba. A taƙaice dai kusanci yana sanya ɗaga ƙafa. To kusancin da suke da shi da marayun da suke ƙarƙashinsu sai yake bayuwa zuwa ga rashin, akwai yiwuwar ba za a yi musu adalci ba. Sai aka ce to marayun da suke tare da ku ku ƙyale su, ai akwai wasu mata banda waɗannan.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku je ku duba abin da zuciyarku take so daga matayen da Allah ya halatta ku aure su. Biyu kuke so ku aura, uku kuke so ku aura, huɗu kuke so ku aura, duka ya halatta. Sai ba a ambaci ɗaya ba saboda ɗayar lalura ce ko? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ban ce mai ɗaya je ya ƙara aure ya ce saboda karatun yau zai ƙara aure. In kana so kuma kaga ka kai ka je ka yi, amma ba da in kuma matar ce baiwar Allah mutum ya kirki yar aljanna ta ce ita ta gaji da zama ita kadai, gaskiya a duba mun abokiyar zama. Akwai su da yawa ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa. A cikin lafazin ma tsaba ɗin nan akwai karatu mai yawa, amma ba shine dalilin kawo ayan mu ba, ballantana mu waiwaya. Bisa wannan zaka fahimci in muka koma tambayar ka bawan Allah, alaƙa tsakanin ambatan marayu da adalcin da aka ce a yi mata. Adalcin ana tsoron ba za a yi ma marayu adalci ba ne tun farkon auren. Ana so a nuna ma al'umma marayu suna da gata, kar a riƙa musu kallon uku ahu kamar su kamar sauransu. Saboda haka akan ku zalunce su gara ku ƙyale su, Allah zai kawo wanda zai aure su bisa adalci, ku kuma ku je ku auro wasu. Mun fahimta? Wannan ita ce alaƙa ta kai tsaye tsakanin ambatan marayu a babin adalci. Ayar la mafhuma laha ba ana nufin waɗanda ba marayun ba ku je ku auro su ku yin adalci ba ne. Mun fahimta? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai Allah ya ƙara maimaita fa in khiftum alla ta'dilu. Anan ɗin ma kana jin tsoron in ka je ka ce to ka bar marainiyar da take tare da kai, bari ka je ka auro wata, biyu ne uku ko huɗu, sai kai tunanin cewa kai adalcin nan zai yi wahala, kai ba jarumi ba ne wajen jagoranci a gidanka, ba kai munzalin riƙe sitiyari da a motar akwai mata huɗu a bayanka ba, a sit ɗin baya ba. To fawahidatan, ka tsaya tal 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 ɗaya. Eh? Admin na ji kana nan ko kai ma wahidatan ɗaya, aw ma malakat aymanukum. Babu laifi idan kun hada da kuyangi waɗanda dama ba wajibi ba ne adalci tsakaninsu da matayenku. Sai Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Wannan ita ce hanyar samun sauƙi da kwanciyar hankali, kar ka faɗa kogin rashin adalci, kogin zalunci. Ma'ana da ka auri mata biyu ko uku ko huɗu ya kasance zaluntarsa za ka riƙa yi, rashin adalci za a riƙa shukawa a gidanka, to gara ka tsaya da ɗaya a kan ɗaya. Wannan kuma ba yana nufin ka tsaya da ɗaya ita kuma ka zalunce ta ba, din akwai wanda ɗaya ce amma kuma zaluncin da yake mata da cutanta da yake yi ya kai a nuna ma sarkin kowane gari. Kaga wannan ba daidai ba ne. A taƙaice wannan ayar tana koya mana zamantakewa, tana koya mana manufar aure, tana koya mana yadda ya kamata mu siffanta da adalci a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Shi yasa wannan ayar ai tana da ‘yar uwa. Wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna. Ko Sheikh Sudais, ma kutiba lahunna, man ladhi kutiba lahunna as-sadaq, wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al-wildani wa an taqumu lil yatama bil qist. Duka wannan a cikin suratu an-nisa. Tambaya ta gaba mai ita yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, shin ya halatta namiji ya karɓi haihuwa? Na biyu, ya kuma hukuncin karɓar haihuwa ga namiji a cikin watan Ramadan? A ji wannan ma'aikacin lafiya ne kun. Wannan tambayar tana da muhimmancin gaske in muka yi la'akari da cewa tana da alaƙa da wani ɓangare mai muhimmanci na rayuwarmu. A kullum duniya insha Allahu za a haihu, ko ba haka ba? Yau ɗin nan a jihar Adamawa Allah kaɗai ya san adadin jariran da aka haifa. Ballantana ka je gari ka gaba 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 da za a faɗa maka adadin jariran da suka bayyana a duniyar Najeriya yau sai kai mamaki. Amma da yake ƙasarmu ba mu cika kula da ƙididdiga ba, sai ka ga in wasu ƙasashe ne yanzu nan fit kana dannawa saƙon 5, 10 yamma ta yi za ka san jarirai nawa aka haifa. Amma mu Najeriya har yanzu adadin mutanen ma masu numfashi, masu girma, masu manyan mutane, ma'ana waɗanda suke rayuwa a ƙasan ma ba a san adadinsu na hakika. Allah ya samu dace. So wannan yake nuna tunda kullum za a haihu, ashe kullum za a buƙaci mai karɓan haihuwa kenan. To da wannan ne duk wani mai kishi, duk wani mai damuwa da damuwar al'umma zai fahimci cewa akwai tsananin buƙatar 'ya'yanmu mata su yi karatun likitanci ko kuma su yi karatun abin nan nursing misali. A cikin yin haka akwai rufa ma kai asiri da rufa ma juna asiri. A cikin yin haka akwai kowa ya jibinci ɓangarensa. A cikin yin haka akwai samar da kyakkyawan yanayi tsakanin wacce za ta haihu ko mai jinya da ko mai kula da ita, saboda jinsinsu ɗaya ne. Kuma duk inda jinsi ya aka samu daidaiton jinsi, to an fi sa ran zukata su zama ɗaya, sannan a amintu daga duk wata matsala da za ta iya faruwa ko ta biyo baya ta sanadiyar sabawa tsakanin jinsi. Kuma wannan matsalar sananniyar abu ce, akwai ta. Kafin ansa tambayar ka, yana da kyau mutum duk wanda Allah ya azurta shi da aiki a ɓangaren likitanci ya fahimci cewa ƙofar alkhairi ne Allah ya buɗe masa, ƙofar aljanna. Aikinka na likitanci zai iya kai ka aljanna, ƙila har ka samu babban matsayi a wajen Allah fiye da matsayin da za ka samu ta sanadiyar sallarka da azuminka da hajjinka. A mu'amala da Allah ba a yi da kyakkyawar niyya a faɗi. A'a, ko me ka yi don Allah, wallahi Allah sai ya baka lada. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Sahabbai fagen fama suka je, aka ce ƙaya in kuka taka kishi da zai ziyarci makogaranku duka ana rubuta sai an ba ku ladan shi. Komai a lissafe yake a kasuwanci da Allah. Shi yasa Allah ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kasuwanci na gaskiya kenan, wanda kullun sai dai ya tsinka su ƙirga riba ba asara. Saboda haka Allah ya sa kai likita ne, ka ɗauka cewa shortcut ne ka samu na aljanna. Ka taimaka ma mutane, ka zama sanadiyar yayewar damuwarsu, sannan ka rufe sirrin mutane. Don a rayuwa ba waɗanda suka fi sanin sirrin mutane kamar mutum uku ko huɗu ina ji. Mutum na farko, ma'aikacin asibiti. Idan ka ɓoye masa sirrin ka, to ba za ka samu magani ba, kaga dole kai bayani. Fasbir li da'ika in jafauta tabibahu, ko wasbir li jahlika in jafauta mu'allima.
Ka haƙura da ciwonka in dai za ka munana mu'amala ga likita, haka nan ka haƙura da jahilcinka in dai ba za ka girmama malami ba. Mutum na farko wanda ake ba shi damar shiga taska da rumbun sirrin mutane, likita. Mutum na biyu wane? Eh? Matarka. To ai kai ita ma ka san sirrinta. Na'am, malami. Malami shi ma yana daga cikin mutanen da suke sanin sirrin mutane, amma waɗannan sirrorin amana ne. Mutum na uku mai sanin sirrin mutum shine wane? Lauya. Lauya yana sanin sirrin mutum. Me dalili? Saboda in ka je ko in ya je zai faɗa masa duk abin da ya faru, wallahi ƙarya ce, kaza kaza, ga yadda aka yi, amma ina so a ƙulƙulla. A ga ya riga ya san sirrin yanzu. Mutum na huɗu mai sanin sirrinka shine ma'aikacin bankinka. Ko ba haka ba? Eh? Duk ɗar ajiyar da kake yi ya sani da sunanka. Na'am? A wannan ba sirrin da sirrin rayuwa ne. Wannan babu wani sirri da ake sani. Ya ce ne mai wankan gawa. Akwai sirrin da ba abun so ba. Tabbas mai wankan gawa akwai wasu sirrika da suke sani na mutane, ko alkhairi ko akasin haka. Ƙwarai da gaske suna ganin abubuwan ban mamaki. In kana fira da masu wankan gawa za ka ji abubuwan ban mamaki. Akwai wani mai wankan gawa da ya ce ya taɓa wanke wata gawar da abin da ya gani sai da ya kwantar da shi ciwo na wata 3 a asibiti saboda firgici. Wata rana za mu ambaci labarin da abin da ya sa shi wannan damuwar. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. A taƙaice waɗannan mutane guda huɗu masana sirrinka ne. Musamman yanzu account ɗinka da BVN ɗin nan, kagan kana da shi a GT, kana da shi Zenith, kana da shi a Taj Bank, kana da shi a duka fit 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 ana sanin menene ka abin nan. Kana ce ma mutane baka da kuɗi, shi kuma bankan ka yana ganin gasu nan a kwance. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a taƙaice shi likita kaga mai sanin sirrin mutane ne. Wannan sirrin da ka sani amana ya kamata ka kai la'akari da ita. Ba daidai ba ne ka san wane bai da lafiya ko yana da matsala kaza na likita, a matsayinka na likita sai ka zo ka ci ai wane da kake gani matsala kaza ke. Shi yasa daga cikin ethics, daga cikin abu ɗabi'un likitanci shine ai ɓoye sirri dole ne. To a shari'a kuma haramun ne bayyana haka in ba da wata maslaha ba. Saboda haka ka gane matar da za ta zo ka duba ta, lalura ya kawo ta, lalura ta kawo ta, kuma wannan matar al'aurar wani ne. Saboda haka ka kula da wannan matar, ka riƙe ta bisa amana, ka duba ta daidai gwargwadon buƙatar aiki. Kada ko tattaunawar da ake yi tsakanin likita da macen da ta zo wajen ya duba ta, duka akwai limitations jama'a, ba fira ake zuwa a yi ba. To ya kuke, ya kwana biyu, ya kaza, duk ba ruwanka da wannan. Me ya haɗa ka da ya kuke, ya suke, ya ta zo kawai ka duba ta, ka duba ta, ka faɗi abubuwan da take buƙata, ki kula da kaza, ki kula, shikenan. Ke ma bai kamata ki zo wajen likita ki dinga raba masa kyautan murmushi da dariya kamar an aiko ki ba. Ba daidai ba ne. Duka waɗannan yana da cikin ƙofofin da shaiɗan yake buɗe ma mutane a cikin al'umma, sai ka ga ya kai mu ya baro. A taƙaice, namiji ya duba mace ko mace ta duba namiji, asali lalura take kawo haka. Amma abin da yake daidai shine kowane jinsi ya duba ɗan uwansa, ko? To amma akwai lokacin da namiji ya duba mace zai iya zama halas, akwai lokacin da zai iya zama haramu, akwai lokacin da zai iya zama dole.
Zai iya zama halas lokacin da ga likita babu wani wanda ya kai shi ƙwarewa sai wannan likitan namiji, kuma zai yi abin da ake so, kuma an aminci daga duk wata cutarwarsa. Sannan a daidai wannan lokacin in aka ce za a nemi waninsa, za a iya samu, amma za a wahala. Kaga wannan halas ne yanzu kawai a yi amfani da abin da yake gaba. Zai iya zama haramun idan ya kasance ga mace, matar da za a mara lafiyar mace ce, sannan ga mace ƙwararriya za ta yi duk abin da ake so, sannan ana jin tsoron aukuwar fitina idan namiji ne. So yanzu haramun ne kuma a ce namiji ne zai duba ta bayan ga mace uwarta. Zai iya zama dole lokacin da muka tabbatar da cewa wannan likitan ana kyauta zaton shine zai yi abin da ya kamata, kuma ba mu da wani wanda ya gwanance a wannan babin sai shi. To kawai saboda duk namiji ne shi sai a ce a haramun ne, ai kar ya ga al'auran mace kaza, saboda haka ba zai gani ba. Ana ji ana gani wannan ta mutu ita kuma. Kaga wannan ba addini ba ne. Saboda haka a nan dole ne shi namiji ya duba. Abin da ya shafi karɓar haihuwa yana da alaƙa da asalin matsalar. Saboda haka idan ya kasance a inda ya halatta ya halatta, inda akwai matsala akwai matsala. Saboda haka babu damuwa idan ya kasance akwai tsananin buƙata, akwai karanci, akwai kaza, amma duk abin da za a yi a yi shi daidai gwargwadon buƙata. Shi yasa likitocin da suka san abin da ya kamata su suna yin abin da za su yi ne daidai wajensu, sai su bar ma masu taimaka musu, mata nurses kenan, su karasa abin da za su yi, wanda a cikin haka akwai kiyaye mutuncin. Ok, a Ramadan babu wani bambanci da Ramadan ne ba Ramadan ba, duka ɗaya ne. Yawa kasancewar a Ramadana za ka karɓi, in kai ne ɗin algafata malam mai karɓan haihuwa, za ka karɓi haihuwan mace ko da cikin Ramadan ne, babu damuwa. Amma ya kasance ka ji tsoron Allah, ya kasance kuma a amintu daga duk wani abin da zai cutar. Sannan ka tuna cewa wannan aikin naka za a tsayar da kai a gaban Allah, kuma za ka yi bayanin abin da ka aikata. Allah ya samu dace. Na'am, akramaka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Wannan ita ce aya ta 61 a cikin Suratu An-Nur. Idan Idan ba a manta ba, daga cikin manya-manyan manufofin Suratun Nur da saƙonnin da take ɗauke da shi, saƙonnin da take isarwa ga al'umma, shine yanayin yadda za a tsabtace ɗabi'unmu, a tsabtace mu'amalolinmu, a tsabtace zamantakewarmu, ya kasance a cikin al'ummarmu ba abin da ke faruwa ko wakana a tsakaninmu sai kyakkyawar mu'amala da farin ciki da walwala, wanda idan aka samu waɗannan suna taimakawa wajen samar da kyakkyawan zumunci da kyakkyawar alaƙa tsakanin ɗaiɗaikunmu da kuma al'ummarmu gaba ɗaya. Wanda idan aka samu wannan, to lokacin ne al'umma za ta ci gaba, lokacin ne za a ga alkhairai sun bayyana cikin al'umma, saboda duk wani abin da zai kawo tsatsa da lalacewar alaƙa tsakaninmu an mana maganinsa. Za ka iya cewa wannan sura tana koya mana zamantakewa ne da rayuwa, daga cikin manya-manyan manufofinta. Wannan ayar ta tabbatar da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laifi akan makaho, wala alal a'raji harajun, babu laifi akan gurgu, wala alal maridi harajun, hakanan mara lafiya shi ma babu laifi a kansa. Babu laifi akan me su yi mene, za mu zo mu ji bayani. An ta'kulu min buyutikum wala ala anfusikum, hakanan babu laifi a kanku ku kenan masu sauraro, wanda kun fita daga siffofin can da aka ambata. An ta'kulu min buyutikum, ku ci daga gidajenku, ku ci mene? Abinci. An ta'kulu min buyutikum. Daga cikin uslubi na magana, idan aka riga aka san cewa abinda ake faɗa yana bayuwa zuwa ga komai, to ba sai an ƙayyade abun ba. Yanzu da aka ce an ta'kulu, ba a ce me za ku faɗa, me za ku ci ba, kawai ku ci ko menene. Na biyu, ba a buƙaci cewa ku sha ba, saboda me? Saboda sha yana manne, yana ɗamfare da ci. Fakuli washrabi wa qarri aina. Mun fahimta? Akwai kuma inda za a ambaci ci kawai, karkace a ci ne banda sha. Fahim tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Babu mamaki abinda za ta baka yanzu ba lallai ya zama abinci ba, kuma ba lallai ana nufin ci ci na ci ba ne ba. A kila ana nufin kila a sadaki ne ka bayar, sadakin akwai kayan sawa, sai ta dawo maka da shi ta ce to na baka wannan kyauta sadakin. Yanzu fakuluhu ne, falbasuhu ne, hani'an mari'a, ku sanya. Amma me yasa aka ce kuluhu? Uslubi ne na magana. Kuma ko a abin nan maganganunmu na yau da kullum akwai wannan. Yanzu misali idan ka ce wani bai kyauta mun ba, ai ya cinye mun wayata, ci yayi, amma kana nufin ya cinye, ya danne, ya murɗe, amma sai kai amfani da kalmar cinyewa. Allah ya ce an ta'kulu min buyutikum, babu laifi ku ci abinci daga gidajenku, aw buyuti aba'ikum, ko daga gidajen iyayenku, aw buyuti ummahatikum, ko daga gidajen iyayenku mata, aw buyuti a'mamikum, ko daga gidajen baffannunku, aw buyuti ammatikum, ko daga gidajen ku ci abinci a gidajen a gwaggwanninku kenan mata, aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum, ko ku ci daga gidajen ƴan uwanku maza ko ƴan uwanku mata, aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum, babu laifi ku ci abinci daga gidajen kawunanku ko daga gidajen innoninku, aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum, Babu laifi ku ci abinci ko ku ci abinci daga gidan da kuke riƙe da mabudai na gidan, ma'ana gidan da aka ba ku amanar kulawa da shi. Za mu zo mu ƙara bayani. Aw sadiqikum, babu laifi ku ci abinci a gidan abokananku, gidajen abokananku. Laisa alaikum junahun, babu laifi, babu damuwa ku ci abincin nan da aka ambata a gidajenku, gidajen iyayenku maza, mata, 'yan uwanku, kawunanku, baffannanku, innoninku, gwaggwanninku, duka babu laifi an takulu jami'an au ashtata. In kuka tashi cin abinci ku ci tare ko kuma ku ci daban-daban. Fa idza dakhaltum buyutan, idan kuka shiga gidaje, fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Duk sanda kuka shiga gida to ku yi sallama. Wace irin sallama? Waye zai fara amfana da sallama? Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ku yi sallama wacce take fa'idantar da aminci, wacce take nuna kun zo da aminci kuma kuna kyauta zaton kun zo wajen aminci. Daga cikin sakonnin sallama kenan. Ban zo domin in cutar da kai ba, ban zo domin in naɗi labarai da sirrorin gidanka in je in fesa su waje ba. Duk daga cikin ma'anonin sallama kenan, assalamu alaikum. Shi yasa jama'a kun ga sallaman nan karatu ne mai zaman kanshi kawai. Sallama, sirrorin sallama da hikimominta da sakonnin da ke cikinta. Kuma ita ma ana yi dan Allah, ana yi ba dan Allah ba. Ita ma akwai lada, akwai ba lada. Ƙwarai da gaske, tunda Allah ya umarni fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Yanzu wanda ya ce assalamu alaikum amma yana jin haushinka, da wanda ya ce assalamu alaikum zuciyar shi tana ƙaunar ka, wanne sallama shi take da lada? Yawa, kaga ashe abun a bayyane yake. Wanda ya ce assalamu alaikum yana tuno da cewa Allah ya ce ayi sallama ko manzo Allah sallallahu ya ce afshu salam, yana yi ne don koyi da manzo Allah sallallahu. Da wanda ya yi kawai din kar a ce bai yi sallama ba, wa yake da lada? Na farkon. Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ta musamman wacce Allah ya yarda da ita, daga wajen Allah take. Kuma hasalima tana ɗauke da yanki na sunan Allah, assalam. Assalam suna daga cikin sunayen Allah, suna mai tsarki, mai daraja, mai martaba. Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa mai tsarki, gaisuwa mai albarka. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Waɗannan bayanan, waɗannan sharhin, waɗannan darussa, waɗannan karatun duka jama'a ana yi muku su ne domin ku gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya shar'anta wannan shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Gashi ya san abin da yake maslaha gare ku, gashi ya sanar da ku. Wannan tunanin ba kowa yake ba sai mai zurfin tunani, wanda ta sanadiyar sallama ya ƙara imani, ta sanadiyar an ba shi dama ya je ya ci abinci a gidajen 'yan uwansa ya ƙara imani. Me dalili? Saboda zai fahimci hikimomin da ke ƙarƙashin wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fassara ta kai tsaye kenan, sai mu koma zuwa ga abin da aya ta kunsa. Laisa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj harajun wala 'ala al-marid haraj. Malaman Qur'ani masana tafsiri sun yi saɓani akan sanadiyar saukar da wannan aya. Wasu daga ciki suka ce wannan ayar tana da alaƙa ne, alaƙa ta kai tsaye da jihadi. Wannan shine ra'ayin su Ata da su Abdurrahman bin Zaid bin Aslam da makamantansu.
Idan ka ce wannan ayar tana da alaƙa da jihadi da yaƙi, to ma'anar laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj, ma'anar ita ce makaho da gurgu da mara lafiya babu laifi, babu zunubi a kan shi don bai je yaƙi ba, an ɗauke masa saboda shi mai uzuri ne. Wannan fahimtar akwai ayoyin da suke ƙarfafa mata. A cikin Suratul Fath Allah subhanahu wataala ya ambaci yar uwan wannan ayar, yace laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Ko wanda kafin wannan ayar an ambaci fita yaƙi, sai yaqulu lakal mukhallafuna من الأعراب شغلتنا أموالنا سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون. Duka waɗannan ayoyin yaƙi ake magana, sai aka ce to mara lafiya, makaho, kaza, gurgu babu laifi a kan shi. Sai ka alakantar da wannan fasarar da ayoyin da suka gabata, sai ka ce ana nufin a fagen yaƙi kenan ko a fita yaƙi, wanda bai da lafiya, wanda gurgu ne, wanda makaho ne, ba a dora masa ba, ba wajibi ba ne a kan shi. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar wacce Allah ya ce babu laifi akan makaho, babu laifi akan gurgu, babu laifi akan mara lafiya, tana da alaƙa ne da cin abinci, tunda Allah ya ce an ta'kulu min buyutikum har zuwa ƙarshe. Sai aka tambaye su meye bayani, suka ce bayanin shine a taƙaice, a sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a lokacin sun kasance suna jin damuwa idan cin abinci ya haɗa su da waɗanda suke makafi ba sa gani. Sai su riƙa jin damuwar cewa kada makahon nan an zo an zuba kabakin abinci ga wasu yankan tsoka da hanta da kaza, shi baya gani kuma ana cin abinci, shi kaga da lalibe kenan zai ɗauka. To sai ya zamana an cinye abinci mai daɗi, shi kuma an bar shi da wanda ba lallai ya zama shine mai daɗin ba. To sai zuciyarsa take sosuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a'a, babu laifi, duka ku ci tare da su ko kuma ku ci ba da tare ba, kowa rabon shi zai ci, tunda Allah ya san ba da gangar kuke kin ba su abu mai daɗi ba, tsamewa kuke yi ba. Bisa wannan fassarar ta biyu, wannan yana nuna maka yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suke son juna da alkhairi. Har wajen loma suna jin damuwa idan sun fi ɗan uwansu yin babban loma. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ina ga wanda in an zo cin abinci zai zaɓa mai kyau, sai ya zaɓe sai ya turo ma mutane. Babu marowaci kamar mai rowar abinci. Shi ma in ya ci ya ƙoshin, an jima ka tambaye shi ya zai yi da shi, ko ba haka ba? To sai mene abinci? Wannan ɗabi'ar tasu sahabban manzo Allah sallama tana tabbatar maka da labaran da aka baka na ɗabi'unsu, yadda suke haƙura da abin da nasu ne ko kuma suke ƙauna suke so saboda maslahar ɗan uwansu. Wanda wannan karatu ne mai muhimmanci a rayuwarmu yanzu, kowa ya ga ya yake kuma wace siffa ya siffanta da ita. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, dalilin saukar da wannan ayar da aka ambaci makaho da mara lafiya da gurgu yana da alaƙa ne da yanayinsu. In an zo cin abinci ba za su zauna yadda ya kamata ba. Gurgu ba zai yi zama sosai ba, mara lafiya ba lallai ya iya zuwa ya ci yadda ya kamata ba, wanda bai gani ƙila kafin ya taso har a zo ƙila an gama rabawa.
To Allah ya san zuciyarku, kuna son su da alkhairi, ai wanda bai samu ba za ku bashi, wanda ya rasa za ku miƙa masa, wanda kuma bai samu ba ba da gangar ku kai ba. Saboda haka babu damuwa akan. An ta'kulu min buyutikum, babu laifi ku ci abinci daga gidanku. Yanzu wani yana buƙatar sai an ce masa babu laifi ya ci abinci daga gidan shi? Me dalilin da ya sa aka ambaci cin abinci daga gidanka? Wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid harajun wala ala anfusikum, kafin nan wala ala anfusikum, kafin an takulu min buyutikum, wala ala anfusikum, shi ma wala ala anfusikum ay haraj, waw waw al-atifa la an-nafiya, wala ala anfusikum jar wa majrur muta'alliqun bi khabarin mahdhuf wal mubtada taqdiruhu ay wala alaykum harajun fi anfusikum, babu laifi babu zunubi akan ku. An ta'kulu, shi kuma an kanikancin larabcin anan shine an da abin da yake tare da ita duka fi mahalli nasbi aljar, fi mahalli abin nan nasb, wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, fi mahalli jarri al-masdar, fi mahalli jarri al-masdar, ay wala ala anfusikum fi aklikum, shine masdar. Saboda haka babu laifi ku ci, cin da za ku yi a gidajen ku babu laifi. To sai aka ce min buyutikum. Tambayar da na fara ɗazu ita ce, meye sirrin, meye hikimar ambatan cewa babu laifi ka ci daga gidanka? Ba wanda yake jiran yanzu dai misali sai an ba su fatawa ya ci abinci daga gidan shi, ya ci abinci a gidan shi kai. To me dalili? Dalili wallahu alam shine cewa babu laifi ka ci abinci daga gidanka ishara ce da take nuna cewa waɗannan da za a ambata, iyayenka, mahaifiyarka, mahaifinka, kawunka, innarka, ai gidansu kamar gidanka ne. Shi yasa sai aka fara da min buyutikum, san sauran gidajen ma ai su ma buyutikum din ne. Hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, wasu daga cikin malamai suka ce an ambaci gidanku ne saboda ba a so a ambaci gidan ɗanka, saboda gidan ɗanka ai gidanka ne. So in aka ce gidanka ya shafi gidanka kuma ya shafi gidan ɗanka. Kuma wannan yana da asali, manzo Allah sallama ya tabbatar da cewa anta wa maluka li abika, ko kai da abin da ka mallaka na babanka ne. Ko haka hadithin abin nan, ku ci daga kasbukum, sai annabi sallallahu alaihi ya ce wa auladukum min kasbikum, babu laifi ku ci daga abin da kuka nema, kuka nemo na halas, ƴaƴanku kuma abin da suka nemo naku ne. Kaga wannan yake nuna cewa ciyar da ko ci daga dukiyar yaro, dukiyar ɗanka, in dai daidai gwargwado ne, ba a yi keta alfarma ba, a wuce gona da iri ba, wannan halas malak ne, babu laifi. Kai kuma ɗa ba ka jiran misali akan abin da yake ma'aruf ne. Me ma'aruf? Abin da al'ada ta san taɓa wannan daga dukiyar ɗa ba matsala ba ce, to ba ka jiran sai an nemi izininka. Hasali ma da kaji an taɓa irin wannan, murna za ka yi saboda mahaifi ko mahaifiya sun amfana da dukiyar da kake da ita. An takulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum. Daga nan sai aka ci gaba da ƙirga waɗannan gidaje mabambanta, gidajen iyaye, gidajen yan uwa, gidajen yan uwa mata, har zuwa ƙarshe. Akwai wasu fa'idoji ƙari akan abubuwan da muka ambata da yawa. Insha Allah gobe In Allah ya kai mu, za mu ambaci waɗannan fa'idojin, sannan kuma mu ɗora da akan aya ta gaba. Saboda yanayin lokaci, za mu dasa aya a nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya biya mana bukatunmu, ya yaye mana dukkan damuwarmu, ya jibinci al'amarinmu, ya dacar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Allah ya ƙara ma wannan majalisi albarka, ya yadda da mu, ya yadda da ayyukanmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da jagororinmu gaba ɗaya zuwa abin da yake so ya da shi. Mai girma gwamna da yake haskaka mana wannan majalisi kullum, muna maka addu'a ta alkhairi. Allah ya jibinci al'amarinka, Allah ya mana agaji da taimako, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Ya Allah, kai ne masanin abin da zukata ke ɗauke da shi na bukatu. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, bukatun da muke da shi da abubuwan da muke nema a wajenka, baka bukatan su, mu ne muke buƙata. Allah, dan girman rahamarka da yalwar tausayinka da jin kanka, ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah, ka yaye mana damuwarmu. Allah, ka ba mu alkhairi fiye da yadda muke roƙo, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke tsoro, ka ɗaukaka darajar mu duniya da lahira, ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ƙetan masu ƙeta da hasadan masu hasada da makircin masu makirci. Allah, ka makantar da idanun mugaye a kanmu. Allah, kar ka ba azzalumai dama a kanmu duk inda muke, duk inda suke. Ya Allah, muna roƙonka ka raya mu rayuwa mai albarka. In ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah, ka karɓi azumin mu, Allah, ka karɓi sallar mu, Allah, ka karɓi addu'o'in mu. Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda suka za su shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Allah, muna roƙonka ka yanta mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da zuri'armu gaba ɗaya daga wuta. Allah, kar ka azabtar da mu. Allah, kar ka azabtar da mu. Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka amintar da mu daga firgicin kiyama, ka azurta mu da samun ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka tayar da mu a cikin tawagarsa. Allah, ka azurta mu da sharwa alkautar daga hannayensa masu daraja. Allah, ka ba mu aljanna, ka kare mu daga wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin jikinmu, albarka a cikin lafiyarmu, albarka a cikin iliminmu, albarka a cikin dukiyarmu, albarka a cikin iyalanmu, albarka a cikin 'ya'yanmu. Ka sanya mu zama masu albarka duk inda muke. Allah, kai mana afuwa, Allah, kai mana afuwa, Allah, kai mana afuwa. Allah, muna da zunubai masu yawa, wasu da yawa daga ciki mun manta da su, kai kuma ka taskance su. Allah, kai mana afuwa, kai mana gafara. Allah, muna roƙonka ka ja kwananmu zuwa Ramadanoni masu yawa cikin aminci da kwanciyar hankali da ƙarin arziki da buɗe. Allah, ka yalwata mana arzikinmu, Allah, ka yalwata mana arzikinmu, Allah, ka ƙara mana arziki da buɗe. Allah, kowa daga cikinmu yana da wata buƙata ta musamman a wajenka. Allah, muna ɗaga hannayen talauci zuwa gare ka. Kai ne Allah, ba abin da ya gagare ka. Kai ne mai riƙe da sammai da ƙasai din kada su faɗo. Kai ne kake ba iska dama ta kaɗa, kake ba ganye dama ya faɗo, kake ba ruwa dama ya sauka. Kai ne ka shimfiɗa ƙasa, kai ne masanin abin da ƙasa take ɗauke da shi na halittu masu ban mamaki. Allah, muna roƙonka don ikonka da mulkinka ka biya mu kowa daga cikin bukatunsa, ka biya mu kowa daga cikin bukatunsa, ka yaye mu kowa daga cikin mu damuwarsa. Allah, kowa yana buƙatar komai a wajen kai, kai kuma baka buƙatar komai a wajen kowa. Allah, muna roƙonka don albarkan wannan wata da ni'imar da kake saukar a cikin wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka yaye mana dukkan wata damuwa. Allah, ka yaye mana dukkan damuwa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka lulluɓe su da rahamarka. Allah ka yalwata kabarinsu. Allah ka yi mana gafara, ka ji kanmu idan mun koma zuwa abin da suka koma, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa li abaina wa jami'il muslimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
كان منكم مريضا أو على سفر فعدة